Mahaifin matar da kishiyarta ta hallaka ta hanyar banka mata wuta ya buƙaci hukumomi su tabbatar da cewa an kashe wacce aka kama da wannan laifi. Malam Ibrahim Yaya Sidi na Khalifa ya bayyana hakan ne a hirar da ya yi da Daily Trust. Ya ce abin da yake so kawai shine a yanke mata hukuncin da ya kamata. Ya ce a addinin Musulunci babu laifi idan mutum da aka zalunta ya zaɓi ɗaukar fansa, saboda Alkur'ani ya bayyana hukuncin kisa ba tare da haƙƙi ba. Ba zan taɓa yafe jinin iyata ba, Kur'ani ya ce mun hukunta cewa rai ga rai, saboda haka ina son ganin an yanke hukunci kan waɗanda suka aikata wannan abin takaici. Ba zan taɓa yafe musu ba, ba haɗari ba ne ko kuskure. Ki bugi iyata har lahira sannan ki banka wa gawanta wuta, ba zan taɓa yafe ba. Ku danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.